Aka yi miki? Sai dai ta tsagaita kukan nata tukunna. Cikin muryarta ta shagwaɓar da bata san ma ta yi ba ta ce, Baba ne ya ce wai ba zan ci gaba da karatu ba, aure yake son ya yi min. Yanayin yadda ta yi maganar ne ya ba shi dariya. Sai da ya ɗan dara, tukunna ya ce, Mai Zara kenan, rigima. To meye a ciki, ba sai mu yi aurenmu ba? Kin gani ba zan hana ki karatu ba, daga digiri har masters. Turo baki ta yi gaba ta ce, Ni dai ba na son auren, karatu nake so. To kwantar da hankalinki gimbiyar mata. An jima zan je na samu Baba da maganar, insha Allahu zai amince. Cikin sauri ta ɗago ta ce, Da gaske, ya Hafiz? Saboda haka take ce masa. Murmushi ya sakar mata ya ce, Insha Allahu. Zo ku ga murna da Zara ta yi, kamar an ce Baba ya amince. Ai ko ranar duk miskilancinta ajiye shi ta yi. Ita ce haɗa hira da Hafiz, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya ba shi ba. Da daddare Hafiz ya je ya samu Baba da maganar karatun Zara, inda ya nuna rashin amincewar shi. Sosai Hafiz ya dinga yi wa Baba magiya akan don Allah ya amince Zara ta tafi karatun, tunda tana da hankali, natsuwa, uwa uba ilimi. Sannan ya ce insha Allahu kuma Baba ni zan ɗauki nauyin karatunta har ta gama. Shiru Baba ya yi kamar mai nazari kafin ya ɗago ya ce, Ban ƙi taka ba yaro, ko zan iya amincewa Zara ta tafi karatu. To fa, in dai da gaske kake son ta, ka turo magabatanka a tsaida maganar aurenku. Duk lokacin da ta gama, amma haka kawai sakaka ba zan ba 'yata ta tafi karatu ba. Sannan ko kana fara ɗaukar nauyinta, to fa sai na ji magana babba daga magabatanka. Alhamdulillah, Hafiz ya faɗa a ran shi. Daman wajen da yake jira a kai kenan. Nan take ya ce, Baba, na amince. Insha Allahu gobe magabatana za su zo wajenka. Yanzu zan je na same su da maganar. Ajiyar zuciya Baba ya sauke ya ce, Ba laifi. Ranar Hafiz cikin farin ciki ya koma gida. Ko da ya samu iyayen shi da maganar, ba su wani ƙin amincewa ba. Saboda sun san Malam Yusuf babban limami ne da garin, wanda ɗaiɗai ne ba su san shi ba. Kuma sun san mutumin kirki ne. Duk 'yar da ta fito daga wannan gidan, to fa za a same ta da tarbiyya. A washe gari, magabatan Hafiz suka je wajen Baba. Bayan an mutunta juna, inda suka tsaida magana a kan lokacin gama karatunta za a yi auren. Shi ma lokacin, sannan ya gama masters ɗinsa. Hakan ya yi wa kowa daɗi, musamman Baba. Zara da bata san wainar da ake toyawa ba, sai da daddare Baba ya faɗa mata yadda suka yi. Ba ka iya tantance yanayin da ta shiga, farin ciki ko akasin haka. Amma kuma idan ta tuno da makarantar da Baba ya amince, sai ta ji daɗi a ranta. Bata san ya aka yi ba dai, maganar auren bata kwanta mata a rai ba. Asmiko, ko da ta samu labari har da tsallen murnarta. Don babanta da shi aka tsaida lokacin. Cikin farin ciki ta je gidan su Zara tare da runguma juna suna murna ta ce, Gaskiya na yi farin ciki. Wallahi sis, ban taɓa tunanin Baba zai sauko haka ba. Inye, ka ga amarya a gidan Hafiz ɗinta. Turo baki Zara ta yi tare da kai mata bugu a baya ta ce, Kin san ban son zolaya. Ranar kusan raba dare suka yi suna hirar yadda tafiyarsu makarantar za ta kasance. Hafiz kau, ko da ya zo, Zara ƙin fita ta yi, don kunyar shi take ji. Shi ko sai fara'a da farin ciki yake ji. Ji yake kamar an masa albishir da gidan aljanna. Bai taɓa tunanin Zara zai same ta a cikin sauƙi haka ba. Ranar Monday, su Zara suka shirya tafiya Zaria domin zana jarabawarsu. Hafiz shi ya kai su har Zaria, inda ya jira sai da suka gama tukunna ya juyo da su. A hanya sai kallon Zara yake yadda take sissinna kai a gaba. Murmushi ya yi tare da kallon Asmi ya ce, Bestinmu, yau fa mutumiyar na ga sarautar take ji. Murmushi Asmi ta yi ta ce, Na ga alama kam. Ina ga kunyarka take ji fa. Harara Zara ta watso mata daga gaban da take, wanda hakan ya sanya Asmi da Hafiz yi mata dariya. Turo baki gaba ta yi tare da kallon hanya.
Har suka isa Funtuwa suna hira jefi-jefi, kasancewar ba wani nisa ke akwai ba tsakanin Funtuwa da Zaria. Gidan su Asmi suka sauka don huce gajiya kafin ta wuce gidansu. Tana isa ta samu Mama Rabi na surfa bala'i tana cewa, "Aikin banza aikin wofi. Ko an zata ba mu san iskanci da karuwancin da ake a jami'ar ba? To a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta. Aikin banza aikin wofi." Sosai take jifar Zara da mugayen kalamai, inda ita ko a kanta. Don ita dai burinta bai wuce ta bar gidan nan ta huta ba. Cikin ikon Allah, jarabawarsu ta fito, kuma duka sun ci. Sun samu admission, inda Zara Mass Com suka bata, saboda daman shi ta cike. Ita kuma Asmi suka bata Biology Education. Zo ku ga farin cikin da suka shiga. Daga ranar suka fara sayayyar tafiyarsu makaranta. Sun amshi kuɗin da Zara ta samu a wajen sauka, inda suka sassayi kayan sawa da su. Komai iri ɗaya suka saya da Asmi. Kala biyar-biyar suka yi, atamfofi suka saya. Kala biyu-biyu suka kai ɗinki. Ita kuma Mama ta ɗinka musu manyan hijabai guda huɗu saboda su ƙara da nasu. Baban su Asmi shi ya yi musu registration. Ba yanda Baba bai yi da shi ba akan ya bari zai sayar da tumakin shi a ƙauye ya rage masa. Ya ce a'a, daman shi ya yi niyyar yi musu, ai an zama ɗaya. Sosai Baba ya ji daɗi kuma ya yi wa baban su Asmi godiya. Sosai Zara ma ta yi mishi godiya ƙwarai da gaske. Yanzu zaman gidansu ma gagararta yake yi, saboda ko da yaushe suna gidan su Asmi suna shirye-shiryen tafiya. Saboda abin yana tunkarowa. Don yanzu wata guda ya rage musu su fara lectures, wanda ji suke kamar su jawo ranakun. Wace ce Zara? Zara Yusuf shi ne cikakken sunanta. Mahaifinta Malam Yusuf haifaffen garin Batsari ne. Noma da kasuwanci shi ya kawo shi garin Funtuwa, kasancewar shi malamin addini. Ya samu karɓuwa sosai a garin, kasancewar lokacinsu ilimin addini bai wadata ba sosai. Sai ya kasance yana koyar da wasu manyan magidanta karatu a masallaci bayan kammala sallar isha'i. Kasancewar shi ne limamin masallacin unguwar da masallacin Juma'ar yankin. Wannan dalilin ya ƙara sanyawa mutane da dama suka san shi a lokacin. Sosai Malam Yusuf yake da rufin asiri, saboda gona guda yake amsar haya ya yi shukar masara da wake, wanda alkhairin da yake samu ba kaɗan ba ne ba. Bayan nan kuma, daman yana kiwo a ƙauye. Ganin irin ci gaban da yake samu a garin ya sanya shi sayen fili a unguwar Jabiri, inda a hankali a hankali ya fara gininsa. Cikin hukuncin Ubangiji har ya gama. Ana haka ne wata rana ya je noma ya haɗu da wata matashiyar budurwa, sai gudu take yi tana haki. Sosai hankalin shi ya tashi, kuma ya yi mamakin daga dajin da ta ɓullo. Ga saran maciji a jikinta. Cikin sauri ya taimaka mata, inda a nan take ta sume. Kai tsaye asibiti ya nufa da ita bayan an duba saran da macijin ya yi mata. Nan aka yi mata allura aka ba ta magani. Gidan shi ya koma da ita, nan ya ci gaba da kula da ita. Ganin har lokacin bata farka ba, gudun zargin mutane ya sanya shi ɗaukar ta ya tafi da ita garinsu Batsari, inda ya aje ta gidan baffan shi, don mahaifin shi sun jima da rasuwa. A hannun ƙanin mahaifin shi ya taso, don aka ci gaba da kula da ita har ta farka. Sai dai me, ko da ta farka ba ta iya magana ba, sai dai ta kalli mutane. Cikin ikon Allah da addu'a da komai, aka samu har ta fara magana. Sai dai me, duk tambayar da aka yi mata game da iyayenta ko 'yan uwanta, ba ta iya tuna komai, duk yanda ta so tunawa sai ta kasa. Hakan yana damun Malam sosai, kuma yana tausaya mata. Ga ta dai ba wata babba ba, don a lokacin ba za ta wuce shekara 18 ba. Sai dai abin da ya ba su mamaki, ta riƙe sunanta Zara. Sai da Zara ta shekara guda gidan su Malam ba tare da ta tuna kowa nata ba. Ga kuma ƙaƙƙarfar soyayyar da ta shiga tsakaninta da Malam. Sosai suke son junansu.
Wanda lura da hakan ya sanya Baffa jin daɗi. Ƙanin mahaifin shi kenan, wanda shi ya tsare masu har aka ɗaura musu aure. Ranar, wannan masoyan sun shiga farin ciki marar misaltuwa. A Funtuwa suka tare, sabon gidan Malam da ke Jabiri. Zamansu ya ci gaba da wakana cikin soyayya da ƙaunar juna. Saboda Zara mace ce mai biyayya, haƙuri, uwa uba kirki. Don a zamanta da mutanen unguwar sai dai sambarka, don kowa santa yake yi da ƙaunarta. Aminiyarta ɗaya a unguwar, Saratu, wato maman su Asmi. A lokacin yarinyarsu ɗaya Hauwa'u, a lokacin suna cikin halin talauci, wanda hakan sosai yake damun Zara. Hakan ya sa ba ta iya cin abu bata bata ba. Sun yi zama cikin mutunci da amintaka, duk da Saratu ta girma Zara. Amma haka take girmama ta kuma suke girmama juna. Ana haka ne Zara ta samu ciki, wanda tunda ta samu cikin take shan wahala. Take ji a jikinta, cikin kamar shi ne ajalinta. A tare suka samu ciki da Saratu, inda lokacin mijinta ya samu warwara saboda daman ya yi karatu inda ya samu aiki a ɓangaren agric saboda daman karatun malamin gona ya yi. Kwana a tashi ba wuya wajen Allah. A yanzu cikin Zara ya shiga wata 9, inda ranar wata Juma'a ta tashi da naƙuda. Kai tsaye asibiti aka wuce da ita. Sosai take shan wahala, ta san rayuwarta ta zo ƙarshe. A lokacin ne kuma ta tuno da rayuwarta ta baya, tana cikin halin naƙuda ta ce, a kira mata malam. Haka kau aka yi. Shigowar shi ɗakin ta yi daidai da haifo santaleliyar 'yarta, sak mai kama da ita, kamar an tsaga kara an karya. Ajiyar zuciya ta sauke. Kallon likitan ta yi da ke shirin tafiya don a shirya ɗiyar. Cikin ƙarfin hali ta ce, miƙo min na ga kyautar da Allah ya yi min. Miƙa mata 'yar aka yi, inda ta tsaya tana kallonta, hawayen tausayin 'yar na zubo mata. Shafa kanta ta yi tare da kisan ɗin goshinta ta ce, Allah ya yi maki albarka Zara, ya sa mai taimakon addini ce. Ina son ki sosai 'yata, sai dai Allah bai nufa ba, ba za mu rayu tare ba. Allah ya shirya min ki, ya yi miki albarka. Albarka ta ci gaba da bibiyar ki har ƙarshen rayuwarki. Tari ne ya ci ƙarfinta, miƙa wa malam 'yar ta yi. Tuni har ta fara fita daga hayyacinta tare da cewa, ga amanar 'yata nan a hannunka malam. Ka kula min da ita, ka ba ta tarbiyya, ka zame mata uwa da uba. Ka ba ta duk kulawar da zan ba ta. Ka ba ta tarbiyya har ka aurar da ita malam. Ga amanar 'yata nan. A lokacin ne maman Asmi ta shigo ita ma cikin kiɗimewa. Ta nufi gadon tana hawaye ta ce, me kike cewa haka Zara? Ai cuta ba mutuwa ba ce. Haka haihuwar take, kowa haka yake ji. Murmushin yaƙe ta yi tare da girgiza kai ta ce, ba ki san irin abin da nake ji ba, shi ya sa. Wannan ba zafin naƙuda ba ne. Sannan ta kamo hannunta tana hawaye ta ce, ga amanar 'yata nan a hannunku, ku riƙe min ita, amana. Sannan ku ba ta tarbiyya, na san za ku iya. Malam ne da har zuciyar shi ta karye ya fara hawaye ya ce, ba za ki mutu ba Zara. Insha Allah muna nan tare har sai kin ga auren Zara da kanki. Za ki riƙe 'yarki. Kallon 'yar kawai take tana tari, cikin ƙarfin hali ta ciro wata zoben gwal da ke hannunta, tare da awarwaron zinarin da dukansu tare aka tsince ta da su. Ta miƙa wa malam ta ce, idan 'yata ta girma har lokacin aurenta, ku ba ta wannan. Shi ne babban abin da zai taimaka mata wajen gano dangina. Lokacin da zan maku bayani ya ƙure, sannan ku sanya mata sunana Fatima Zara. Sosai tarinta ya ƙara tsananta. Kafin kuma daga ƙarshe suka ji ta fara salati, tana salatin har ta cika. Allah sarki mutuwa kenan. Mutuwar Zara ba malam kaɗai ba, hatta mutanen da ke unguwar ta girgiza su. Malam kau kullum kamar ba namiji ba, haka zai zauna ya yi ta kukan mutuwar Zara. Don ma idan ya kalli 'yarta sai ya ji wani sanyi a ran shi, tunda bata mutu ba, har sai da ta bar masa jininta.
Kuma photocopy ɗinta. Don sak Zara mahaifiyarta ce har dimple ɗinta, sai kyau ma da tafi mahaifiyarta. Kasancewar Maman Asmi ita ma ranar ta haihu saboda tashin hankalin mutuwar aminiyar tata. Ita ma naƙudar ta zo mata, ta sha kukan wannan babban rashin da suka yi. Ita ta shayar da Zara tare da 'yarta da ta ci suna Asma'u. Ita kuma Zara, daman tun ranar da aka haife ta kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa, haka Baba ya sanya mata sunan mahaifiyarta Zara. Kulawa ta musamman Maman Asmi ta dinga ba wa Zara tare da Asma'u. Ta haɗu ta dinga rainonsu. Malam ko yanzu bai da wata ƙwaƙƙwarar sana'a saboda tun daga mutuwar Zara komai ya tsaya masa. Baya iya zuwa ko'ina. Ko da aka yi shekara 2 da mutuwan da zai koma harkar nomansa, ya samu mai gonar har ya ba wa wani. Nan ya dawo gida ya ci gaba da tawakkali da Allah har ya samu aikin bakanikanci a wani gareji. Gyaran mashina da motoci inda ya fara aikin. A lokacin ne kuma dangin shi suka fara ƙorafin akan bai yi aure ba. Ya ci ya yi aure yanzu. Inda ya haɗu da wata zawara, Rabi'atu, da yaranta biyu. A lokacin kamar mutuniyar kirki, haka ya aure ta tare da yaranta. Duk yanda zai yi sai ya ciyar da su. Inda ya maido da Zara gidan, wanda a lokacin ta nuna duk ɗaya ne a gaban idon shi. Za ta nuna ta fi kowa son Zara. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.